A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan ibada, da fatan an yi sallah lafiya. Akwai haɗi da muke bayarwa a duk lokacin da aka ce an samu bukukuwa, musamman na sallah, wanda za a taimaka uwar gida ta ba mai gida barka da sallah. Mai gida ya taimaka ya ba uwar gida barka da sallah. Wannan yaren ko kun san abin da nake nufi, ni na san abin. Wato dunkulalliyar magana ce. An yi ibada, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah shi karɓa mana, Allah ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. A wannan lokacin akan buƙaci abubuwa wanda za a ci, wanda mafi yawa za ka ga abubuwan zaƙi ne da maiƙo. To muna ba da shawara a ci maiƙon nan a hankali, amma zaƙin nan a sha da yawa. Ga abin da za mu ba da wanda idan kana so ka ba uwar gida barka da sallah a kan gado. Barka da sallah a kan gado. Abubuwa ne guda huɗu za a haɗa maka. Ita kuma uwar gidan ita za ta haɗa ma. Uwar gida, ki saurari wannan da kunnen basira, ki haɗa ma mai gidanki domin ya ƙoƙarin baki barka da sallah. Kai ma ka ji, ka je ka siyo ka kawo domin ka ba da barka da sallah. Yadda jikinka ya kwana 30 ya samu wasu ƙarin abubuwa wanda idan kai wannan haɗin zai taimaka ma ƙarfinka da kuma wajen kusantarka musamman da iyali. In matanka huɗu, abubuwa huɗu za ka nema. Da farko za a samu lemu na zaƙi, lemun zaƙi kamar ƙwara uku manya, sai a ɓare ɓawon, sai a yayyanka su. In son samu ne, bacin an yayyanka su, a sa su a cikin wani kwano, a lulluɓe da leda, a sa a firij ya kama minti 15 ya ɗauki sanyi. In ya ɗauki sanyin nan, sai a ɗauko shi, sai a dawo da shi. Sai a samu dabino kamar ƙwara 10 masu laushi, sai a cire ƙwallayen, sai a ɗauki wannan dabino sai a zuba a cikin blender. Blender kun san ta, gurin markaɗa abubuwa. Idan aka sa a cikin blender, sai a ɗauko wannan lemun da aka yayyanka, sai a haɗa shi cikin dabinon can, sai a markaɗa shi. Bacin an markaɗa, za a zuba ruwa. Idan aka zuba dabinon a cikin blender, aka ɗauko wancan lemun zaƙi aka sa, sai a zuba ruwa, sai a markaɗa shi, a yi blending ɗin shi. Bacin an yi, sai a juye shi. Akwai 'yan rariya da ake tace tea, sai a tace wannan ruwan lemun zaƙi da dabino, sai a sa blender gefe. Sai a ɗauko ayaba babba ƙwara ɗaya nunanniya, sai a yayyanka ta, ita ma a sa ta a cikin blender. Sai a ɗauko zuma cokali 2 babba, sai a zuba a cikin wannan ayaba, sai a ɗan zuba ruwa kaɗan, ita ma sai a yi blending ɗinta. To bacin an blending ɗinta, a markaɗa ta, sai a ɗauko ta a juye ta, a haɗa ta da wancan ruwan lemun zaƙi da dabino. Bayan isha'i sakaliya, sai a ba mai gida ya sha. Da Allah a yi wannan a wannan hutun sallan da ake na kwana 7. Ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, kai kwana 7 kana yi. Za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah. Wannan shine barka da sallah da za ka ba uwar gida. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya karɓi ibadan mu. Ba salam.